A ranar Larabar nan ne gwamnan jihar Kaduna, Nasir Ahmad El Rufa'i, ya ba da sanarwar naɗa magajin garin Zazzau Ahmed Nuhu Bamalli a matsayin sabon sarkin Zazzau na 19. Hakan kuma na zuwa ne kwanaki 17 da rasuwar marigayi tsohon sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris a ranar Lahadi 20 ga watan 9 shekarar 2020. Kafin naɗin Bamalli a matsayin sabon sarkin Zazzau, shine ambasadan Najeriya a ƙasar Thailand. Bamalli, wanda ɗan uwa ne kuma makusanci ga gwamna Nasir El Rufa'i, an yi hasashen cewa gwamna zai iya naɗa shi wannan sarautar a lokacin da marigayi sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris ya rasu. Masu hasashen al'amuran yau da kullum sun yi hasashen cewa El Rufa'i ya soke zaɓen farko na masu naɗin sarki da suka yi ne domin babu sunan ambasada Ahmed Nuhu Bamalli a ciki. A don haka ne ma gwamna ya ba da umarnin a sake sabon zaɓe a ranar wata Laraba. Masarautar Zazzau dai tana da gidajen sarautu guda huɗu. Gidan Mallawa wanda Malam Musa ya kafa shi, sai kuma gidan Bare-bari wanda Malam Ya Musa ya kafa shi, da kuma gidan Katsinawa wanda Abdulkarimu shi ma shi ne ya kafa shi, sai kuma gidan Sullubawa wanda Abdulsalami ya kafa shi. Tun bayan rasuwar Alhaji Shehu Idris, mutane uku ne jigajigai, wato iyan Zazzau Alhaji Bashir Aminu daga gidan Katsinawa, da kuma Yariman Zazzau Alhaji Manir Jafaru daga gidan Bare-bari, sai kuma Turakin Zazzau Alhaji Aminu Shehu Idris daga gidan Katsinawa, da aka turawa gwamna Nasir Ahmed El Rufa'i da sunayensu domin tabbatar da wanda zai zama sarautar, wato domin tabbatar da wanda zai zama sarkin Zazzau na 19. To sai dai yadda aka gudanar da zaɓen na ranar Larabar da ta wuce ya zo da wani yanayi, ganin yadda gwamna Nasir Ahmad El Rufa'i ya umarci masu naɗa sarkin Zazzau su sake sabon zaɓen sarkin na Zazzau, kuma yana mai soke sunayen da aka aike masa da shi. Gwamnatin jihar Kaduna dai ta ce zaɓen farko da aka yi an cire sunayen wasu mutum biyu ne, waɗanda suka haɗar da Bunin Zazzau da kuma sarkin dajin Zazzau, waɗanda suka yi ƙorafin cewa an cire sunayensu daga cikin jerin sunayen 'yan takara. A wani dalilin da gwamnatin jihar Kaduna ta bada kan soke zaɓen sarkin na Zazzau, gwamnatin ta ce masu zaɓen sarkin sun tantance 'yan takara guda biyu a ranar 24 ga watan Satumbar 2020 ba tare da karanto abubuwan da takardun bayanan aikinsu ya kunsa ba. Wannan dalili kuma ya sanya wasu da dama na kallon wannan umarni a matsayin wani uzuri ne da gwamnatin jihar Kaduna ta bayar domin sanya sunan ambasada Ahmed Nuhu Bamalli a cikin sunayen da gwamnati ta tabbatar da su, kamar yadda jami'an gwamnatin jihar Kaduna suka tabbatarwa jaridar Daily Trust. Kuma gwamna El Rufa'i yana fuskantar matsin lamba kan cewa lallai lallai sai ya ba wa gidan Mallawa sarautar ta Zazzau, wanda rabonsu da ita tun bayan shekaru 100 da suka wuce. Sanarwar naɗin ambasada Ahmed Nuhu Bamalli da gwamna Nasir El Rufa'i ya yi a matsayin sabon sarkin Zazzau a ranar Larabar nan ya kawo ƙarshen zarge-zargen da ake yi faɗi cewa gwamnan zai ƙara daddatsa masarautar ta Zazzau har gida uku. A bisa tsarin gidan Mallawa kuma, ambasada Ahmed Nuhu Bamalli shine sarki na huɗu a sarautar gidan Mallawa, idan aka haɗa da Malam Musa, wanda shine ya kafa gidan sarautar ta Mallawa. Tsohon sarki Musa ya sauka ne daga kan mulki a shekarar 1804 da kuma 1821 a matsayin sarkin Zazzau cikin jerin sarakunan Fulani, kuma shi ne ya biyo bayan sarki na shida Sidi Abdulkadir a jerin sarakunan Zazzau, sarki na biyu a jerin sarakunan gidan Mallawa a shekarar 1853. Abubakar sarki na tara a jerin sarakunan Zazzau, Kuma na uku a jerin sarautar gidan Mallawa daga shekarar 1879 zuwa 1888, inda shi kuma kakan Ahmed Bamali, Aliyu Ɗansidi, ya zama sarki na 13 a cikin jerin sarakunan Zazzau a shekarar 1903 zuwa 1920. Ahmed Bamali shine ya zama sarki na farko a tsatson sarautar gidan Mallawa tun bayan shekaru 100 da rasuwar kakansa Aliyu Ɗansidi, sarkin Zazzau na 13 a shekarar 1920. Jim kaɗan bayan naɗa shi a matsayin sarkin Zazzau na 19 ne kuma Ahmad Bamali ya rubuta a shafinsa na Twitter cewa, "Alhamdulillah, bayan shekaru 100 yau sarauta ta dawo gida. Allah yana ba da mulki da shugabanci ne ga wanda ya so, yanzu kuma lokaci na yayi, kuma wajibi na ne kuma na yi maku hidima da kyau yadda ta dace ba tare da gajiyawa ba. Muna roƙon Allah ya taimake mu baki ɗaya, amin." Su ma 'yan takara manema waccan kujerar sarauta ta Zazzau da ma sauran masu naɗin sarki da al'ummar masarautar ta Zazzau sun tofa albarkacin bakinsu kan wannan batu, inda Yariman Zazzau Muhammad Manir Jafaru, ɗaya daga cikin manyan manema kujerar sarautar daga gidan sarautar Bare-Bare, ya taya sabon sarkin Zazzau Dr. Ahmad Bamali murnar zama sarkin na Zazzau, kuma yana roƙon Allah ya yi masa jagora akan wannan jagoranci. Haka shi ma ɗaya daga cikin 'yan takarar, wato Wamban Zazzau Alhaji Abdulkarim Aminu, ya taya sabon sarkin murna. A nasa ɓangaren, ɗaya daga cikin masu naɗa sarkin Zazzau, wato limamin Juma'a Sheikh Dalhatu Kasim, ya shawarci sabon sarkin na Zazzau Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli da ya riƙi adalci, haƙuri, haɗin kai a matsayin matakan da za su yi masa jagoranci a tsarin shugabancinsa. Manyan ƙasar Najeriya da dama ne dai suka taya Ambasada Ahmed Nuhu Bamalli murnar zama sabon sarkin na Zazzau, ciki har da shugaban ƙasar Najeriya na wannan lokaci, wato Muhammadu Buhari, da kuma Atiku Abubakar, tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya, da sauran gwamnoni da manyan 'yan siyasa.